Duk mutumin da bai da sani ba a sa shi ma a cikin masu tsoron Allah, ko da yana jin yana tsoron Allah ɗin, domin bai ma san Allah ba. Wanda ya san Allah shi yake tsoronsa. Shi yasa ya fara kawo wannan aya, domin ayan nan tana nuna mana babu shakka ilimi dole ne, ba ganin dama ba ne. Tunda abinda Allah ya ce, inna ma yakhsha Allah min ibadihi, inna ma yakhsha Allah min ibadihi al-ulama, masana su ne kadai suke tsoron Allah daga cikin bayinsa. To idan Allah zai faɗi wannan, kaga ko bai kamata musulmi ya zauna ba, ya kamata mutum ya zabura ya kama neman sanin Allah. Shi sanin Allah ba sai ka yi zurfin ilimi ba, duk abin da ka sani ka yi aiki da shi, an gama. Wannan mun yi bayaninsa a darasi na 77, karatun Sharhu Sunna. Waye masani a zamanin da, zamanin salaf? Idan aka ce masani, ana nufin mutumin da yake aiki da abin da ya sani, ba wai wanda ya tara ilimi kawai ba. Kuma za ka gani hatta a littafan luga, kamar misali Lisanul Arab, yana mujallar na 10 shafin 263, fa akhbar Allah subhanahu annahu min ibadihi man yakhshahu. Wato abinda Allah ke cewa daga cikin bayinsa akwai masu tsoron shi, suwaye? Sai ya ce wa annahum humul ulama'u, masu tsoron shi su ne masana. Abinda Allah ya faɗa da kansa kenan. To idan Allah zai ce daga cikin bayinsa masu tsoronsa su ne masana, kai ko baka da sani, kaga kenan baka cikin lissafin masu tsoron Allah.